Belin Darakta Mu'azzam Idi Yari da hukumar tace fina-finai ta ɗaure a gidan yari.
Kurkuku gidan ka zo na zo, kana iya tsintar kanka.
Kamar da yadda masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta ɗauke ɗumi a cikin 'yan kwanakin nan, ake ta tada jijiyar wuya a sakamakon kama ɗaya daga cikin daraktocin masana'antar da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismaila Afakallahu, ya yi. Daga ƙarshe dai hankula sun fara kwantawa a dalilin bayar da belin wannan darakta Mu'azzam Idi Yari da aka yi.
Matsayin ka ko kai wane ne, ko da gaskiya ko karya.
Idan dai za a tuna, hukumar tace fina-finai ƙarƙashin jagorancin Afakallahu sun kama Mu'azzam ɗin ne a abin da suka kira da saba ka'idar fita aikin ɗaukar fim ba tare da neman izinin hukumar ba, wanda wannan ɗin ne ya sanya da jami'an hukumar suka fita sama mai zuwa dandalin da ake ɗaukar fina-finai, suka tsallake furodusan shirin, inda suka yi awon gaba da daraktan, har kuma aka zartar masa da hukuncin da ya kai shi gidan ɗan kandan. Kuma 'yan fim da dama ne suka yi martani ga hukumar tace fina-finan akan wannan hukuncin da ta ɗauka, wanda kusan bakin da yawa daga ciki ya zo ɗaya akan rashin adalcin da suka ce an yi wa daraktan.
Kurkuku gidan ka zo na zo, kana iya tsintar kanka. Matsayin ka ko kai wane ne, ko da gaskiya ko karya.
To bayan amo da kiraye-kirayen da aka yi ta yi a shafukan sada zumunta ne, daga ƙarshe dai an bayar da belin darakta Mu'azzam Idi Yari, har ma ya shaƙi iskar 'yanci. Sai dai bayan sakin daraktan ne aka samu rarrabuwar kai a tsakanin wasu daga 'ya'yan masana'antar Kannywood ɗin akan wannan mataki ta fuskar daidai ko rashin dacewar abin da Afakallahu ya aikata. Fitaccen darakta Falalu A. Ɗorayi shi ne ya fara yin wallafa a shafinsa na yanar gizo, yana mai caccakar Afakallahu da kira ga 'yan fim akan matakin da ya kamata su ɗauka kan irin wannan cin kashin da hukumar tace fina-finan ke yi musu. Yana mai cewa, Kannywood da hukumar tace fina-finai, to yanzu dai an bada Mu'azzam Idi Yari beli, ya rage na 'yan fim da hukuma. Mu ci gaba da yashashen zance, ita kuma hukuma ta ci gaba da ɗauki ɗaiɗai. Ina dai ƙara bada shawara mu tafi kotu a yi mana tsakani da zalunci ta hanyar yi mana fassara na dokar da ta ajiye su. Kila a samu sauƙin cin zarafi daga masu riƙe da kujerar gidan. Ko kuma shugabannin Kannywood na cikin ofis da hukumar ta saka a aljihu su tashi daga ragwaye su koma mazaje ta hanyar tunkarar hukumar domin kare mutuncin 'ya'yansu. Shawara ce, Falalu Ɗorayi. Mustapha na Braska ya ƙara da cewa wannan gaskiya ne. To sai dai saɓanin abin da darakta Falalu Ɗorayi ya wallafa, a nashi ɓangaren fitaccen marubucin nan wato Ibrahim Y Birniwa ya fito ya bayyana ra'ayinsa, inda a ciki yake nuna laifin 'yan fim ɗin ne ya fi yawa har Afakallahu ya samu lagonsu sakamakon tsindama kansa cikin harkokin siyasa dumu-dumu maimakon tsayawa a matsayinsu na 'yan fim. Ga dai saƙon Birniwan kamar yadda yake. Afakallahu ba shi da laifi. Bayan da naga takardar izinin ɗaukar fim da aka baiwa Ado Baffa, naga kuma a cikin takardar ga sunan Mu'azzam Idi Yari nan, sai na tambayi kaina, me yasa ba a gaya wa Ado Baffa cewa ba mu yarda kai aiki da wannan ba? Kenan kawai gani aka yi ga dama da za a kama wannan ɗan adawa a ci mutuncinsa. Ya kamata shugaba ya sani hannu da ya sa akan wannan takarda kamar ya bawa Mu'azzam dama ya fita wurin aikin nan ne, don haka kama shi a bakin aikin nan har ga Allah ba adalci ba ne. Amma fa Afaka ba shi da laifi, laifin 'yan masana'antar ne da muka rarrabu, muke fifita kawunan mu a sama da masana'antar. Laifinmu ne da muka tashi daga 'yan fim muka koma 'yan siyasa, har ya zama da siyasa ake kallon mu, da ita ake kama mu, a cikinta muke ci kuma a cikinta muke ɓuya. Bayan saƙon Birniwan ne sai Amin M Awal ya mayar masa da martani yana mai cewa, wannan haka yake dan uwa, Allah ya sa mu gane kafin lokaci ya kure mana. Shi kuma fitaccen mai shirya fina-finan Hausan nan wato Yusuf Dan Kundalo cewa yayi, a karo na farko ban yarda da kai ba, siyasa daban, sunanmu na 'yan fim daban, kuma ko siyasar da muke yi darajar fim ɗin muke ci.